أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشاء علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نوبي كتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، وإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بطاعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
وقال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. Allah subhanahu wataala ce mu nemi tsari daga sharrin shaidan da kuma shaidanu. To sai ya zama sai Allah ta'ala ce muka ce ya Adam, ya kai annabi Adamu. Ba shi Allah ce musu wala taqrabu hadhihi shajara takuna minaz zalimin. Sannan kuma sai ƙara ce ya Adamu, ya kai annabi Adamu, ma'ana kamar Allah yana gargaɗin sa. Inna hadha, kaga wannan wanda yake tsayen nan ga jama'a gaba ɗaya na ya ce su yi maka, muka ce usquna li malaka, muka ce usjudu li Adam, mun ce sai daga annabi Adamu. Kaga wannan gashi gaba ɗaya mala'iku sun maka sujada, amma ka ga shi shi na tsaye bai ma sujada ba, ma'ana kamar ya rena shi kenan. To amma ya zama cewa to ka sani ina maka gargaɗi, ina kaga wannan wanda ke tsayen sai ga mala'iku duk sun sujada. Allah ya halicci wata aljanna ya ja su annabi Adamu, ga mala'iku kuma sun yi sujada ga shi wa shaɗan, ma'ana Iblis a tsaye. To me zai faru? Sai ce inna hadha, kaga wannan yake tsayen nan aduwwun laka, lalle maƙinka ne. Sannan kuma ita ma wannan Hawa da na halicce ta wali zaujika da wannan matarka, lalle yana ƙin kai kinta. To ina ga muku kai annabi Adamu ka sani, ki Hawa ki sani, idan Adamu ya manta Hawa ki tuna mai, idan Hawa ta manta Adamu ka tuna mata. Saboda fala yukhrijannakum min aljanna, kar ku sake fitar da ku cikin wannan dausayin, ga daɗi ga ƙanshi. Idan tare tashi yanzu, idan ya baje an jima ma wanda zai tashi, duk ita aibu tare ke tashi ya baje ƙanshi kala kala jira gare ga an itatuwa. Kar ku yadda min aljannati ya fita cikin aljanna, domin ya fita da ku akwai inda zan jefa ku, sai da jefa ku fatashka, za ku sha wahala, za ku sha wahala. To gashin ana shan wahala kuwa. Wurare wasu na shan wahalar yaƙi, wasu yunwa, wasu babu komai da gashi nan. Allah ta'ala ka ɗauke mana albarkacin sai na Rasulullah sallallahu alaihi albarkacin alqur'ani. To sai ya zama Allah ta'ala ya mai wannan nan. To sai aka shi yasa Allah ta'ala ce lalle a nemi tsayi da shi. Gashi Allah na ƙara gaya ma lalle wani iblisin ga abin da zai faru.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna laka alla tajua fiha wala tara. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce lalle mu nemi tsari daga sharrin shaitan, ma'ana sharrin shaitan da kuma shaidanu. To sai zama gashi Allah yana ma annabi Adamu gargaɗi cewa kai ya da wannan makiyin shaitan. To domin kai inna laka, lalle kai ya Adamu, Allah ta ju'a fiha, a wannan aljanna wannan dausan babu yunwa ce, komai ka ci a wa kula min hara gadan, to ba yunwa ce, wala ta'ala, sannan ko ba tsiraici, ga na iri iri kala da wannan.
Ga tun kala kala. Saboda idan ka sa sutura aljanna, kamar yadda mai da kakula ba kawo, idan ka sa, idan kai wani wajen yankin, idan farajin ka sai ga ta koma bulu, ta yi daidai irin da abu nan. Idan ka zo ka ta koma kore, mana caccanzawa take. Kan ka je ka dawo ta canza nau'i iri iri daban-daban duk inda kai kawai. Saboda idan wani gilas ne haska ka zaga ta canza. Bai da kwalkabar da kwalkabar ya kawo ba na yadda yanayin abubuwan da suke cikin aljanna. Dan aljanna yana inda ya sa min hulal janna, irin tufafin aljanna haka zai dinga gani. To me zai faru? Shine sai ya zama ya ce kai yanzu ba tsare ci ana. To shine shaidan sai ya zama Annabi Adamu ana gaya mai, shaidan kuma yana ji.
فوسوس إليه الشيطان.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fa waswasa ilayhi shaitan. To shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu nemi tsare ga sharrin shaidan da kuma shaidanu. To sai ya zama bacin Allah ya halicci aljanna, ya sa Annabi Adamu, ya ga duk abin da za a yi, sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala shikenan sai ƙyale su. Saboda haka shaidan yana tsaye. To shine shaidan ya ga cewa su wannan mala'ikun lalle fa sun duka har ba ci su dago ba, sannan kuma shi ma kansa ba shi da shi ba, amma gashi yana ji ga abin da Allah yake gaya ma shaidan, ga abin da kai shi Allah yake gaya ma Annabi Adamu. To shikenan da ya ji haka shi nan sai shaidan nan sai ya tafi, yana so ya je ya shiga aljanna din. To shine da ya je yana zuwa, to sai ya zama sai Allah subhanahu wataala ya halicci wata ƙato macija. Ita kuma a wani ruwa take tana kewaye ruwan macija. Sannan kuma sai Allah ya ce wani ƙata akwai ɗawisu iri a cikin, sai aka halicci wani ƙaton ɗawisu. Shi wani ran gadi yana kamar mai gadi nan yana ɗawisu. To shi da shaidan sai je ƙofar, sai je tsaya, ya bi mala'iku da ba su dago, domin Allah ta'ala bai ce su dago ba. Da ya je tsaya yana tsaye, shi kenan kawai can jama'a, shi kenan sai ga macijiya, sai ga kai ɗawisu ya ta fur yana ta furfu yana, sai ce ya ɗawisu. Sai ɗawisu ya ce menene? Ya ce ka tsaya, ina son tambaye ka. Sai ɗawisu ya sauka, sai ce daga kai na kai. Sai ce ai wani yanki ba halitta Allah ya sanya bawo shi da bansa. Ya ce suna cike. Ya ce ai din na ji abubuwan Allah ya yi mai yana jin da abubuwan. Sai ce to dala ina so akwai ta itace da ji Allah yana cewa kada su ci ta, sun ta shirtu kul, so da ka kai ni gindi itacen. Sai ce ah, me yasa kai ka? To kai an ce ka shiga. Sai ce a ka ce ba ka gani. Ya ce to ya zan? So da ka zan hau kuka fikin ka, ka tashi da ni ka kai ni. Sai ce a kana so a rage mun ado kenan, kana so Ubangiji ya mun ado iri a jikin akwai rage. Sai dawo sai kiyarda shi ne ita shi ne ya rasa da zai can ajima ya ga macijin nan wadda take a gido ga tana abin nan, amma tunda Allah ya kaddara ko ta furta ce ta bar ta jiran gari tana zuwa ta sai shi ne ya maciji, ya maciji, ce lafiya, ce sauko. Shi gina macija da fuka tana haka, shi ne ta sauko, ta saukowa. Shi ne me zai faru kawai? Sai ce da Allah yana so ki taimake ni wani taimako, ina so shajatul kuɗin da Allah ya ci kada su ci ta. Saboda haka da Annabi Adam ina ji suna ba sai ki kai ni gindin. Ita ce me yasa? To yanzu ta yaya zan ɗauke kan kai ka? Shi dawo su namiji, ita ko da yake mace ce. Sai zama mai zai faru kawai? Shi da ce to shi nan ya zan yanzu ko kawo bayana ko kan kafin? Sai ce a aiki yanzu ba zan hau fuka fuki, saboda idan na hau fuka fuki dawisu zai iya ganin mu. Yanzu zan zama hayaki ya shiga bakin ki, sai ki zama shi kenan. Sai shi ya zama hayaki ya shiga bakin mucija, sai tashi furr ta tafi. Lokacin Allah ta'ala macizai suna tashi sama. To tun daga wannan laifin da tashi ne kuma aka cire musu baki suka daina tashi sama, sai dai su jagin di. To me ya faru? To shi nan sai ta ɗauke shi, sai ta je ta kai shi, ta je daidai gindin misali kudu, sai ta buɗe bakin, sai ya fito. Shi ne sai ya tsaya wajen. Da ya fito shi kenan me zai faru? Sai ya dinga haɗa wasu 'yan abubuwa, ya haɗa wasu 'yan itatuwa da wasu abubuwa, yana murmurzawa, yana wasu abubuwa. Saboda haka tunda ya tashi kaza ya zama iblis, yana haɗa shi kenan, sai ka ji wani sauti ya tashi kamar wani irin disco da haka ya tashi ko wasu abubuwa. Shi kenan ranar sai Hawa, shi ne sai Hawa sai ta ji wani sauti mai daɗi ta wajen, ta zo ta da shida, ta ce kai, wannan abu yana daɗi, yana ta wasu 'yan kiɗe-kiɗe wasu abubuwa. Shi kenan sai ce kai ko me kake? Ce dama ina tina haka, dama ke ta zo ta ce lalle wannan abu ya daɗi. Ita ce ai daɗi ma hakin ci wannan abun, hakin ci wannan itaciyar. To shi me zai faru? Ta ce ah, to ai Allah ya cika mutum. Sai ce a ai ke ki ci, ai abu da ake damu wancan kai ce haka ne, ai wallahi duk aljanna na ba'a mai daɗi yake itaciyar. Ce sai ka zo bata ta shiru. Sai ce abin da zai barin ka zo miki, saboda ka barin ka zo miki guda uku, ki ci ɗaya yanzu, in kika ji daɗi za ki ƙara, ko kika mije in ce sai ki dawo. Ta ci ɗaya, ta ce kai, ta ce ban taɓa ɗin ɗan ice mai daɗi ba a cikin aljanna, tunda Allah ce wa fakiha mai mashi dukkan abarbai gasa a cikin aljanna. Saka duk ɗan itace a aljanna ba mai daɗin wannan. Daga yau na daina cin wani komai sai wannan, duk sauran ƴan itatuwa ba su kai wannan daɗi ba. Ya ce ana gaya miki shi an samu matsala. Shikenan sai ta je ta kai ma Annabi Adam, ta ce kaji kaji da aka yi. Ce ke ba an ce in na manta ba ki tuna mun, ke ma in kin manta tuna miki.
To saboda Allah ya cika da mu ci. Sai ta ce wallahi na da ci ko ce ah ke zaki haka? Ta ce ka ci. Annabi Adam ya karɓi shajar kuɗanta sai da kwana 40 yana tunanin yanzu ashe so ake. Shikenan me zai faru? Da shi ya ga ya karɓa, na'am, sai ce masa
قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
To shine sai Annabi Adamu, shine sai shaidan, wa qala Allah subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim, qala ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu nemi tsari daga sharrin shaidan da kuma shaidanu. To me zai faru? Shine sai ya zama da shaidan ya ga cewa Annabi Adamu an kai mai bai ci wajen kwana nawa. To shine ya same shi, da ya same shi ya ce qala ya Adamu, ya fi Annabi Adamu, ina son gaya ma gaskiya, kaga wancan itacen icen ta akwai babban sirri a tare da, amma ka da mai Hawa. Ya ce eh, Hawa ta ce mun ba ɗaya itaciya da ta kai daɗin ta, sannan kuma na ga ta daina cin komai sai da ce can daga ɗebo, amma ni dai yanzu ga wannan. Saboda ga Annabi Adamu ya ƙi ci yana saurare kai ne sa ma Allah, Allah ya ci. Sai ce ya Annabi Adamu, wato wannan abu fa akwai wata hikima ce, idan ka ci wani abu akwai sirri zai bayyana a gare ka.
Na'am.
Sai ce ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi, ba na nuna ma sirrin wani itaciya ba, ma'ana fa azalla wa shaytan a gaba kenan. Saboda ba na nuna ma ba sirrin wani itaciya, ita wannan shajaratul khuldi idan ka ci itaciya zaka dawwama a cikin aljanna. Sannan kuma in ma za a sauya ma wani waje, wa mulkin la yabla, za ka samu mulkin da bai karewa.
Na'am.
Saboda idan ga dan adam ya ce bin so suka kan kujera ta mulki, to abin ya samu asali. Annabi Adamu ya ji mulki da ita shaɗan ya mai dabara. To daga wannan shine ya zama Iblis, ma'ana Iblis mai yaudari. Sannan yana Azazilu, sunan shi na tajalli na mala'ika, da ya dawo kuma kala ya Iblisu, shi kuma shine mai yaudari. Yanzu ya zo zai yaudari Annabi Adamu, ya yaudari matar shi ta ci, ya za shi ma zai yaudare shi nan.
Na'am.
Saboda haka kai ba wanda ya fi ƙarfin shaɗan. In ka ga shaɗan bai halaka ka, to Allah ne ka mai ta ya tsaya ta da kai, amma ya fi ƙarfin kowa. In kai dan kasuwa ne, Allah ce wa alallahu bai wa harabai ba, zai bi ta kai ya ce ai kai ka samu kai kuɗi ka waye, ya zaka dinga cin haramun da wa da son da rabi duka. In kai malami ne, sai ya sa ma wani girman kai da wasu abubuwa, ko kuma ta wajen ilimin naka ya batar da kai, ka dinga batar da mutane. Ma'anar shi ya fi ƙarfin kowa sai da Allah ya matsa shi, Allah ya ba da tsare shi albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
To shine sai zama da Annabi Adam ya ji mulki, domin annabi ba za mu manta ba, Annabi Sulaiman na cewa rabbi gifilli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin ba'di. Mulkin ma fa a bashi mulkin da ba a taɓa ba wani ba, sannan kuma la yanbaghi bai kamata a ba wani ba bacin na mutu. To tunda baka nan a ba wani mana. To amma kaji saboda ma'ana yana kishin kujerar irin mulkin da aka bashi. To an kaji mutum yana so ya tazarci ko ka ƙyale shi.
Na'am.
Saboda mulki ba abin da ya kai shi.
Na'am.
Saboda me zai faru? Annabi Adam ya ji mulki da ya ce wa mulkin la wa mulkin da bai karewa. To shine sai ya zama da ya zo shi shi shaɗan sai ƙara mai yaudara, da ya ga cewa ya bashi labarin mulki amma mulki bai abun nan ba.
Na'am.
Sai ya ga ya bashi labarin mulki abin bai samu ya ci da itatuwa ba. To shine sai shaɗan kuma.
فأزلهما الشيطان فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
وقال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. To sai zama ba ce ya bashi wannan labarin cewa hal adulluka ala shajatil kulli wa mulkin la wala, da yaji cewa magana fa ta mulki ta bugi zuciya, fa azallahum ash-shaytan, sai shi wani iblis din shi ne sai ya tuttubar da shi, ma'ana sai ya kusantar da shi zuwa wani itacen, ma'ana da ya kusantar da shi ne ya samu ya cita. Da ya ci wannan fa aka rajahuma mimma kana bi, sai Allah ya fitar da Annabi Adamu da Hawa daga ci wannan ni'imar da suke ciki. Dama abin da shaitan ke cewa, to daga sunan shi na Azazilu Allah ya zare, sannan ya zo wajen sai da Allah ce ya Iblis ma manaka, saboda sunan na shi tajalli a cikin, sannan shi ma wannan Iblis shi ma an zare wannan ismin, yanzu ya kawo martaba ta uku daga nan, ma'ana ya zo akan shaitan, domin a kore da kanan zai je samu ko shayadinu suna da Allah ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayadin wa a'udhu bika rabbi, sune wannan shaytan, istahwaza alaihim shaytan fa ansahu zikrillah ulaika hizbu shaytan ala inna hizbu shaytan humul kharisun. Su aka sune wannan shaytan, su ne allazi waswasu fi sudurin nasi min aljannati wannan su ne wannan shaytanin ake nema.
Saboda yanzu da kan wannan mukamin ne yanzu da yana can sammai a sunan da Azazilu. To da aka cire ismin sai aka yi ƙasa da shi. Sai dawo qala ya iblis ma ma'anaka. Daga wannan kuma sai aka ƙara ismin sai aka yi ƙasa da shi. Sai dawo yanzu daga wannan martaban nan shine sunan shi yanzu ta jira akan shedan. To kana kuma sai a ƙara kowa shi da zai ta tasarrufi yanzu a wani ismi yake aiki da shedanu har tashin kiyama wannan. To shine me zai faru? Sai zama fa akhrajahu ba sai Annabi Adamu sai ya ci itaciya. Da ya ci itaciya kambun da ke kansa na mulki ta ko sai sama. Shi gidan stretch da take jikin sai ta yagi wanda shi da shi gaba ɗaya duka ya zama tsirara. To da ya tafi wajen yarsa da zai sai tsalle sai je samu wata ƴaƴan itatuwa, akwai bishiyoyin ƙananan aljanna, sai ce zai je katsi ganyen ya rufe al'aurarsa. Da ta je kumfa ya sai Allah da ya je wajen itacen ko sai itace da ƙara sama, duk itace da wajen ta yi ta ƙara sama, duk kowace itaciya sai itace ɓaure ita kaɗai ce ta bashi, ma'ana ganyen da rufe al'aurarsa. Daga nan sai Allah bai da ɓaure haka. To me zai faru? Sai ya zama Annabi Adamu shikenan da ya je ci wannan wa qulna shikenan sai muka ce ibidu ba'aru kulli ba'ar. Sai Allah ce gaba ɗaya fa aka rajo ma ka suka kasance Allah ce qulna ibidu ba'ar kulli ba'arin adu. Saboda da dawisu, saboda da Annabi Adamu da Hawwa da dawisu da cika rage makan shi ado yana yawo aljanna da macijiya da shaɗan, saboda kuje duk da kure ku daga aljanna. An tawo fushin Allah. Fara mutum duk ku da muna kore ku. Saboda idan kun je, idan inda zan jefa ku yanzu ihbidu ba'ar kulli ba'ar, zan jefa ku ta duniya can. Dama can na ce maka dama inna haza adu laka, wannan makiyanka ne, wali zawjika da matakawa, fala yukhrijannakum min aljannati fatashka, fala yukhrijannakum min aljannati fatashka, kakku da ya fita ku a cikin aljanna za ku sha wahala. In kun je duniya gidan wahala ne. To dama na ga ku ji ba, to yanzu gashi zan jefa ku duniya gidan wahala. Saboda haka idan kun je ba'ar kulli ba'arin adu za ku taƙin junanku, wannan yana kin wannan, wannan ya kin wannan, wannan ya kai mu wannan hari, duk gashi nan ana ta kuma yanzu. Saboda haka wala kun fil ardi, Allah za ku tabbata bayan ƙasa inda za kai ku mustaqarrun, za ku tabbata wa mata'u ila jin daɗi zuwa lokaci, domin kuma jin daɗi kuke ji mutuwa na nan. Saboda haka ba jin daɗi ba ne. To saboda haka shine sai zuba sai Allah ya ce kai kuma da ka ja wannan abin, to shine sai Allah ya ce masa
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
وقال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال فاخرج منها فإنك رجيم. To shaidan da ya ji an ci za a wurga su duniya gidan wahala ne ba daɗi, nan ya saba yana ibadu waye da sauransu, shi kenan sai ya nema zai tafi can cikin mala'iku wanda ya zuga ɗin nan, ma'ana ya tafi cikin su ko zuwa zai shi ma ko annabawa da oho ya tafi can wancan da suna nan su sun yi sujada ne. To shine sai Allah ya ce a'a fa kharji minha, ka fita nan gaba ɗaya yanzu tunda ka shigo ba can za ku ba, ba inda zaka je nan din ma da kana can zan kai ku ba za ku wanda kake ba. Saboda an yi ƙasa da kai. Saboda qala fa kharji minha, ka fita cikin aljanna ɗin nan ku ba na ce Ibnu min jama'a fa innaka rajim, domin kai korare ka ji na kore ka aljanna. Fa innaka rajim, domin kai shedani ne. Fa innaka rajim, domin kai iblishi ne. Fa innaka rajim, domin kai mayaudari ne. Saboda ka ji na kore ka. Bai zai faru shi kenan sai zama da aka kore shi. To shi kenan sai tsaya yana neman wani uzurka, yana neman wata buƙata ka ba a juro shi duniya. Na'am.
وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
وقال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن عليك لعناتي إلى يوم الدين. Allah ta'ala ce mu nemi tsare ga sharrin shaidan da kuma shaidanu. To me zai faru? Sai ya zama bacin Allah ce ka ji na kore kaɗan. Sai Allah ce ka sani kuma magana ta biyu, wa inna alayka la'anati ila yawmiddin, wannan tsino da ne maka ba za ta taba da tasiri ba har tashin alkiyama. Wannan tsino da ne maka duk wanda ya bi ka ya bi aqidinka, ma'ana shi ma tsinuwa ta tabbata a gare shi, ma'ana har tashin kiyama. Saboda haka duk wanda ya bi ka ya halaka. Allah ta'ala ya masa wannan.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
وقال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال ربي فأنزلني إلى يوم يبعثون. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lalle mu nemi tsari daga sharrin shaidan da kuma shaidanu. To ya zama da Allah ta'ala ya ce mai wa inna alayka lalati ila yawmiddin, tsinuwa ba ta taba da sai ka tashin kiyama. To shine ya ce to shine Allah ta'ala ya ga magana game sai ce qala rabbi, Sai ya kirawo Allah da wannan ismul azam, ma'ana rabbi rabbi. Domin wannan shi sunan da shaidan ma'ana ya kira Allah da shi, akwai annaba suka kira Allah da shi. Kamar Annabi Ibrahim da ya ce rabbi ja'al haza baladan aminan warzuq ahlu minas samarati man amana minni billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara ummatu qalilan summa ila azabin nar wa bisal masir. To sadaka za a ji shi a gaba. To me zai faru? Shine sai ya zama sai ce rabbi, ya roki Allah da wannan. Domin ko Annabi Sulaiman Allah na cewa ma'ana shi ko shi Annabi Sulaiman ya ce qala rabbi rabbi gifili wa habli. Annabi Allah sallallahu Allah da wannan ismin. To ya ce rabbi, ya Ubangiji, ya roki Allah saboda Allah ya sami fa anzirni ila yawmi ba'su. Allah ina so ka taimake ni, Allah ina so ka jinkirta mun, ma'ana ka banna har tashin alkiyama. Fa anzirni, Allah ina so ka jinkirta mun, ma'ana ka yi mu uzuri ila yawmi ba'su, zuwa tashin kiyama. Ma'ana kada fushin Allah ya sa yana zuwa kuma a kashe shi, shi yana so rayu ne. Ma'ana daga nan ma'ana ai ma'ana tunda sunan shi akwai ba shidan, to zaka a nan kuma zai magana da Iblis, ma'ana yaudara kuma yake so ya a nan. Ma'ana bai san Allah yana bin sa ba ne, duk abin da ke nufi ya san shine yake tashi mansa. To shine ce ya Allah ta'ala, ma'ana ka zurtar mun, ma'ana ka banne ka sha tashin alkiyama.
Na'am.
Sai Allah ce mi.
قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala qala fa innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum. Allah subhanahu wa ta'ala ce lalle mu rinka neman tsayi ga sharrin shedan da kuma shedanu. Qala, sai Allah ya ce ma shedan fa innaka minal munziri, tunda ka nemi wannan afuwa ka ji ne maka afuwa, ma'ana na jinkita ma din. Ma'ana kana tsoron kan kashe ka saboda kai mala'iku, to ba zan kashe ka ba, saboda ka zuga mala'iku cewa su ce qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha, saboda wannan. Sannan kuma ka zo da ce wai kuna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu, saboda ka kai. Sannan kuma ka zo ka ga an halarci abu ka dai ranga ne, ka ce su ce qalu su ba kalma, to duk an yi wannan, saboda wanda laifin kai, saboda yanzu ba zan kashe ka ba, na jinkita ya shaidan shi bai so yana da an wurga shi ko an gama da shi, tunda an rabo shi da mala'iku an ya ga fara kasa da shi. To shine me zai faru? Sai Allah ya ce ka je mun je kitama, amma fa ka sani ila yawmul waqti malu, akwai lokaci na sananne.
Na'am.
Saboda wannan lokacin shine ma'ana da an busa kowa zai mutu, na jingita ma, amma da Allah ya ce bai faɗi lokaci ba, da shi da ko kowa mutu bai mutu ba, amma aka ce iya lokacin, iya lokaci kaza ma tashi kiyama in kowa mutu kowa zaka mutu. Saboda shaidan hira za a busa kaushi ma zai mutu, yau mai faku bi sur.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qala fa bi'izzatika la'ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala, to shi Allah ta'ala ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ma'ana mu nemi tsare daga sharrin shaitan, sannan kuma daga shaidanu wanda suke mataimakan shaidan. To shine Iblis, ma'ana shaidan sai ya ji abin da Allah ce mai ka je mun saurara maka zuwa wani lokaci ba sanan ma tashin kiyama. To shi kenan sai ji daɗi. To a nan kuma zai ƙara yaudara. Ƙala sai ce fa bi izzatika, Allah na rantse da girmanka, fa bi izzatika, Allah na rantse da izzaka, fa bi izzatika, Allah na rantse ka bata da matsayi wanda ka bani, ma'ana na wannan da aka bashi na cewa ma'ana an jingita masa na har tashin kiyama, ma'ana kowa zai ta mutuwa, wani shekara za a ta mutuwa, a ta mutuwa, amma shi an jingita masa. La ugwiyannahum, Allah gaba ɗaya duk sai na batar da su ajma'ina. Wannan mutumin wanda wannan abu da ya faru sa da shi, sadaka wallahi inda za a ji mu din sadaka, domin Allah kamar yayi mai kashafi ne, inda za a je nan wallahi zuri'arsa gaba ɗaya duk suna batar da su duka. Ma'ana dai har yanzu dai hasada girman ka tana nan dai, ma'ana shi hasada. To daga nan cewa abin da ya ja ma shedan, ma'ana girman kai da hasada da shi ban umarnin Allah, duk shi jan wannan. Ma'ana yana hasada annabi Adam tun ka zo duniya, ya ce to wallahi wannan wanda abin ya faɗa shi sadaka duk sai na halakar da zuri'arsa, duk sai na batar da su. To kamar Allah ya matsa baki shi sai ce illa ibadaka, wanda ba zan samu damar bata minhumul mukhlisi, sai dai bayanka wanda suke tsarkaka, su ne kawai shedan wanda ba zai iya ba. Saboda shi shedan yana da martabobi da yawa, tunda yana da mala'ika, ya bar mala'ika ya dawo ɓangaren Iblis, ya bar ya dawo shedan. Saboda yanzu yana da awa, saboda yanzu Allah ta'ala ya koro su duniya, to shine suke yake ta aiki.
To Annabi Adam alayhi salam lokacin da aka koro su sai aka jefa shi a ƙasar Indiya. Da ya do sai ya aman wannan shajatul kullin, wani itatuwar wannan ɗan icen na aljanna, to ya zama shine ta yaɗa a ƙasar Indiya. Shi yasa duk duniya ba inda ka Indiya turare, ba inda kai su hure turaruka na ruwa ne made in India, zaka gani turaruka irin buhur, irin sandal, jawo, waye lawa, duk safi kowa wannan irin turaruka. Sannan kuma sai zama wasu wuraren ma daga ƙasar Indiya ake a ɗebo horon ake zo ana sarrafa a ƙasashe da dama, saboda Allah, saboda nan Annabi Adam dira. Ita kuma Hawa sai aka yi yammacin duniya ita aka wurgar da ita, sai da suka shigar abin suka haɗu. Da suka haɗu shikenan sai ya zama sun haɗa filin Arfa, aka yi nan da ita shi ba aka yi saboda wani sabon da suka yi ma Allah. To shine sai ya zama shi Annabi Adamu da ya zo duniya shikenan sai na ta tunani abin da ya ma Allah. To shikenan can sai ga katari ya zo wucewa a jiki kamar yadda an rubuta la ilaha illa Muhammadu rasulullah, ma'ana saboda waƙoƙin da aka yi duwa mata. Sai tuna sai ce Allah albarkacin wanda ka haɗa sunanka da naka, na ga duk wata itace a cikin aljanna ko da ganyenta na ga rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Babu wata ƙofa a cikin aljanna ba ce a rubuta la ilaha illa Muhammadu rasulullah. Babu wani kofi za ka sha aljanna ba ce a rubuta la ilaha illa Muhammadu rasulullah. Babu wani gado ko wani abu hawa aljanna a rubuta la ilaha illa Muhammadu rasulullah. Ma'ana an wani gilas kan ga duk inda ka Allah ya talla janna suna Allah albarkacin wannan wanda ka haɗa sunanka nashi, Allah yana so gafarta mu. Su da haka shi Allah ya ce fata ba lai Allah gafarta masa. To su da haka za mu tsaya nan insha Allah, sai a darasi na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya. To su da haka mun gode ma Allah subhanahu wataala, Allah ya ƙara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja. Sannan wannan kuma babban shi Abdul da ya kawo mana bayanai ayoyi da aka nemi tsari daga sharrin shaidan, sannan kuma ya kawo mana shi shaidan me yi ma Allah ne aka kore, to ya kawo mana waƙiya da inda aka tsire mai aka yi da duk abin da ya faru. Saboda daga yau, saboda dole mutane da dama ma'ana su fahimci wani akwai ilimomi da yawa a ciki wannan abun waƙe da ta tsakanin Annabi Adam. Saboda kuma shaidan ɗin nan har yanzu yana hasana Annabi Adam, ma'ana dole mu dage mu dinga a'udhu billahi akan komai, don kuma dole mu dage mu ji a zuciyar ba ma san shi. Kai Allah da ya halicci Annabi Adam ya kawo halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'umma kuma aka ba labari shi muke so. Saboda sai Allah ya taimake mai jawo kan addinin gaskiya. Duk wani abu da muka sani shedan sai yana so Allah bai so mu amana. To Allah ta'ala muna tawassuli da duk ayoyin da muka karanta gaba ɗaya da abin da ya faɗa shedan da Annabi Adam da kuma kurush. Allah albarkacin kuma sai na Rasulullahi, albarkacin wannan alqur'ani wanda aka suma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka sa Allah duk wani abu da shedan ke so Allah ka mi shi.
Amin.
Allah duk wani abu da shedan baya so shi da muka Allah mu bi shi. Allah ka yi da duk abin da kake so Allah ka yi da mu yi. Allah ka kuɓuta mu daga sharrin shaidan. Allah zahirin mu da baɗin mu da mu da matan mu da yayan mu da dukkan musulmi gaba da albarkacin sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah wanda shaidan ya yaudara suke shan giya ko caca ko zina, Allah ta'ala ka sa su daina. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka dawo da su hanya, Allah ka taimaka albarkacin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah.